بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بسوء ما اتأذت من جعلها بنذير شيب والحرم. فإن أمارتي بسوء ما اتأذت من جعلها بنذير شيب والحرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا عدت من الفيل الجميل كرام ضيف علم براس غير مهتشم. ولا عضت من الفيل الجميل كرام ضيف علم براس غير مهتشم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Da farko ban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga alam gaba ɗaya. Ubangiji yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma kuma shine fiyayyen duk abin da Allah ya halitta, khairu man khalaqal khaliq sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai gashi sai ya zo a ƙarshe. Malamai suka ce dalilin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe abu guda huɗu ne. Abu na ɗaya shine duniya ta tsufa, ta sakwarkwace, ta yi rauni. Da abin da ya tsufa ya sakwarkwace ya rauni yana buƙatar tallafi. Saboda haka a aiken da yake rahama shine zai tallafi duniya. Dalili na biyu, an samu zuka jikin ɗan adam ya yi rauni. Jikunan mutane a da ƙarfafa ne. Na taɓa karanta tarihin ɗaya daga cikin emperor na Farisa, shi kaɗai matansa 20,000. Namiji ɗaya yana iya zaga mace sama da 100 a rana ɗaya, ba abin da zai ji. To da jiki rauni yana buƙatar tausasawa, sai aka aiko annabi alaihi salamu da saƙo mai rahama wanda ya sauƙaƙa wa mutane. In mutum ya yi laifi, in ya tuba tsakaninsa da Allah ba sai kowa ya sani ba. Ibada aka sauƙaƙa ta. Ɗan adam zai iya yin sallah a ko'ina, sannan ba ruwa zai iya yin taimama, ga suna abubuwa iri-iri. Sannan dalili na uku, zukata su ma sun yi rauni. Bayan jikin ya rauni, zukata ma rauni suka yi. Manufa da tabbata a kanta ba gudu ba ja da baya, ita ma yanzu babu. Duniya ta rasa wannan. Sannan dalili na huɗu, illatul habib, ƙarancin masoyi. Wanda aka sani masoyi na gaskiya a wannan al'ummar da duniya ta tsufa kaɗan ne.
Saboda haka duniya tana buƙatar wanda zai tallafe ta ta samu tsira. Saboda haka Allah aiko Annabi alaihi salatu wassalam da saƙo wanda ya rufe ya haɗe komai da komai, kuma wanda yake aiwatuwa. To dangane da wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara cewa dukiya ita ce kamar wato ƙwaƙwalwa a jikin ɗan adam. Yana ƙwaƙwalwa take aiki sai da ita jiki ke sarrafuwa, to ita ma dukiya haka, ita ake kira asabul hayat, ita ce ƙwaƙwalwa wato rayuwar al'umma. Amma duniya ta shiga fagan-fagantu dangane da amfani da dukiya. Mutane da yawa sukan ɗauka dukiya ta su ce, domin ƙaruna cewa yi inna ma utituhu ala ilmin indi, dabara ta ce da ilimina na samu dukiya kuma ni zan gaya dukiya ta ji. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala a tsari sai ya shirya cewa dukiya ta Allah ce, ɗan adam wakili ne. Wannan akan haka dukiya take tafiya a tsari na musulunci. To sai mallakar ita dukiya ɗin, ita ma duniya tana da tsare-tsare iri daban-daban. Akwai tsari wanda yake shine ra'asamaliya. An ce ra'asamaliya ana nufin capitalism. Mutum dukiya zai mallaka maɗuɗiya ko ta wace fuska, ko jinin wa ya tsotse, ko suwa zai lalata ya lalata, shi dai tara dukiya, ya ko miƙe ƙafarsa a kan kowa ta hanyar dukiyar da ya tara. Sannan akwai tsari shi kuma wanda bai yarda da mallakar mutum ɗaya ba, sai dai ta jama'a gaba ɗaya, shine tsarin gurguzu. Akwai communism, akwai kuma na ƙasa-ƙasa da shi shine socialism. Sannan akwai kuma a nizamul ikida'i, shi ake kira feudalism system. To duk waɗannan hanyoyi ne na tara dukiya da ko mallakarsu. To musulunci da izo sai yadda cewa ɗan adam zai iya mallakar dukiya tasa ce shi kaɗai, sannan kuma amfaninta gare shi da kuma al'ummar da yake cikinsu, ba sai abin da ya ga dama zai ba. Sannan hanyoyin da zai tara ta su ma an tsara masa, an shirya masa wadda take daidai da kuma wacce take an haramta masa. Sannan ta inda zai kashe kuɗin nan ma kuma an tsara masa, ba a bar shi kara zuba ba. Saboda haka ni abin da zan magana yau a kai kusan zan ɗan buɗa ne, amma maganar da zan yi a kan riba wataƙila ta zama kaɗan. Na farko, musulunci ya yarda mutum ɗaiɗaiku kowane zai iya mallakar dukiya, saɓanin abin da ya shafi communism. To hanyoyin da ake mallakar dukiya musulunci ya tsara su. Hanya ta ɗaya shine at-tawalludu min al-mamluk, abin da kake mallakinka ne ya dinga haihuwa. Idan kana da shanu, in suka hayayyafa 'ya'yan naka ne. Kana da tumaki da awaki da raƙuma suka hayayyafa 'ya'yan naka ne, an yadda ka mallaki dukiya ta nan. Kana da kaji suka yi 'ya'ya suka kwai suka yi ƙyanƙyasa, naka ne. Kana da tsuntsaye suka yi kwai suka yi ƙyanƙyasa, naka ne. Kana da itatuwa a gonakinka su kwantsara 'ya'ya, ka ɗiba, naka ne. In wanda ake amfani da ganyensu ne, ka ɗiba ka sarrafa, naka ne. Wanda ita ce hanya ta ɗaya da musulunci ya yadda ɗan adam zai iya mallaka dukiya kuma ya ci halak. Hanya ta biyu ita ce ihrazul mubahat. Akwai abubuwa da Allah ya zuba a duniya birjik na arzikinsa saboda bayinsa. To idan ka je ka samu, naka ne. In ka je kogi ka saka koma, ko ka saka sankiya, ko ka saka taru, ko ka saka kalli, ko ka sa fatsa, in ka kamo kifi, wannan naka ne. Shine ihrazul mubahat.
Ko ka je ka saka tarko ka kamo gauraki, ko ka kamo galantoyi, ko ka kawo kuciyar ganji, ko ka kawo ta sarƙaƙiya, duk za ka iya zuwa ka sayar, naka ne. Ko ka je ka tadda zabun daji ka kamo, ka tara sun yi kwai akwati akwati, ka ɗiba ka je ka sayar, wannan ana kiransa ihrazul mubahat. Musulunci ya yadda za ka mallaki dukiya ta wannan, kuma halakci. Sai hanya ta uku ita ce halafiya. Halafiya shine mai cike gurbi. Shi kuma wannan yana zuwa ta hanyar abin da ya shafi diya. In an yi wa mutum wani rauni, in aka biya diya zai iya mallakarta. Ko aka yi wa ɗan uwan wani wani ta'addanci, Allah ya ɗora cewa ya karɓi diyan, aka bashi, zai iya mallaka. Ko kuma ta hanyar gado, wane ya rasu, mulkin dukiyar ya tashi daga hannunsa ya koma hannun wane da wane da wane da wane da shari'a ta shimfiɗa. Sai kuma hanyar kyauta, shi ma idan aka ɗauki kyauta aka baka, mulkin ya tashi daga mai kuɗin ya komo hannunka. Haka ita ma sadaka, idan aka ba mutum ya cancanci ya ci sadakar, to wannan abun shi ma ya zama nasa kuma halak ne, shi yake kira halafiya. To sai hanya ta huɗu ita ce uqudu, kulla yarjejeniya. Kulla yarjejeniya kuma ta ƙunshi odago, barema, a ɗauki mutum zai yi gini ko zai yi ɗinki ko zai wani abu dai da ake buƙata, in ya gama a biya shi, wannan an yarda da ita. Haka hanyar haya, kana da gona ka ba da ita haya, kana da gida ka ba da shi haya, kana da abun hawa ka ba da shi haya, duk yana cikin uqudu, kulla yarjejeniya. Shari'a ta yadda za ka mallaki dukiya ta hanyar wannan. Sannan daga cikin uqud, yarjejeniya, akwai saye, akwai sayarwa. Musulunci bai da cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna ba, sai ta hanyar saye da sayarwa wanda yake da sharaɗi guda biyu da Allah yake cewa: la takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Tijara ciniki, an taradin minkum da kuma amincewa, yarjejeniya, wannan ya yadda, wannan ya yadda, to an yaka dukiya an ta shigo ta zama ta halak. Waɗannan su ne hanyoyi guda huɗu. To sai in duk waɗannan hanyoyin huɗu su kuma sun tabbata, amma wani abu ita so ba kuɗi a hannunka, kana da buƙata ta abin da za ka ci ko ka sha ko ka biya wata buƙata taka ta kanka, ko kuma harkar ciniki ce ta taso maka amma ba kuɗi a hannunka, ko harkar sana'a ta taso ba kuɗi a hannunka, to shari'a ta buɗe wata hanya guda ɗaya, ita ce rance. Shi sa Ubangiji ya saukar da aya da a Ƙur'ani ba mai tsawonta: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. To wannan ake cike gurbi. Dan adam yana da komai amma wata larura ta same shi, ba abu a hannunsa, to sai ya yi rance, sai a bashi, sai je warware wato matsalar take gabansa. To a wannan gabar ta shi rancen, to a nan riba take shiga kuma. To shine zan ɗan yi magana a kan riba. Shi rance idan za a yi shi kusan sai da buƙata, saɓanin sadaka da saɓanin kyauta. Mutum yana iya ba da sadaka bai sani ba, wataƙila wancan wanda ba sadaka ya fi shi kuɗi. Yana iya ba da kyauta wanda ba shi da buƙatar kyautar, amma baya ba da rance sai ga wanda yake da buƙata. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala idan mutum ya ba da sadaka ta ₦1, to Allah zai rubuta masa ₦10. Ɗaya nairarsa ce da ya bayar, ƙarin shine ₦9. Amma idan ya ba da rancen ₦1, to Allah zai rubuta masa ladan ₦18. Shi rance ninkin sadaka Allah yake bayarwa, saboda ba a yi sai a hannun da yake da buƙata.
Saboda haka musulunci shi ya tsara ba da rance ya zama a cikinsa akwai rahama, a cikinsa akwai karamci, wato halin girma, sannan a cikinsa akwai muwasat, taimako. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce yana da buƙata, to za a bashi, a warware matsalar. An sa masa rahama a ciki, an taimake shi, sannan an nuna masa karamci. Shi sa malamai suka ce idan mutum ya je neman rance ya rasa, to kamata ya tafi gurin mai unguwa, ya je ya ce, "Mai unguwa, na nemi rance a ƙasarka ban samu ba." Ma'anar wannan a musulunci, annoba ta tashi, annoba ce ta tashi, amma ba ta ganga jiki ba, infectious disease ne, amma wanda yake spiritual. Shi ko mai unguwa zai tashi je ya gaya wa wakilin fuska, shi kuma zai je gaya wa hakimi, hakimi zai gaya wa sarki. To nan da nan sai a kirawo ƙwararru su zo su bincika ya aka yi wani ine rance bai samu ba. Sai a bincika a ga daga ina matsalar ta taso. Sun masu abin hannu ne suka fara zama marowata, suka fara zama marasa tausayi, ba sa son taimako? Sai a gane in wannan ne, to annoba ta shiga. Sai a declaring din state of emergency na yadda za a turo ƙwararru na sanin sharrin zuciya su wanke ta, su gyara ta, ta dawo daidai yadda ake santa. Ko kuma a gano masu kuɗin suna nan wajen son taimako da jin tausayi, amma talakawa ne ƙyashi ya shige su. Idan suka karɓi rancen ba za su dawo da shi ba, so suke sai sun mai da mai shi ya zama babu. To nan ma dai rashin lafiya ce, annoba ta shiga. Sai an yi ƙoƙarin nemo likitoci na zuciya wanda za su zo su yi wannan aikin don a raba musulmi da wannan illoli guda biyu, na ɓangaren masu kuɗi da ɓangaren wanda suke talakawa. To wannan shine. Sai ita riba kashi biyu ce: akwai ribal fadli, akwai ribar nasi'a. Ribal fadli ita ce riba ta fifiko, wadda ita kuma a musaya ake samunta. Misali, wannan yana da naira ɗari ɗari sababbi kar kar kar, yan suka fito daga banki ko ma daga mint suka fito. Wani shi kuma yana da naira ɗari ɗarinsa duk sun sha hannu. To wannan mai naira ɗari ɗari sababbi, idan za su yi musaya da mai tsofaffi, in ya bashi naira 1000, shi ma dubu zai bashi. In ya bashi naira 1000 sababbi, shi kuma ya bashi 1,100, ko ya bashi dubu da naira ɗaya, to ya aikata riba, don darajarsu ɗaya, bugunsu ɗaya. Haka idan aka ce ga gero kuma ga dauro, ko ina jin Katsinanci ne ko dauro, mu a nan Kano sai mu ce maiwa. To ga gero ga maiwa, sai mutum ya kawo gero ya ba da kwano 10, sai a bashi maiwa kwano 9, shikenan riba ta shiga ciki. Ko a kawo dawa, wannan ya kawo ƙaura, wannan kuma ya kawo yalan, sai mai yalan ya ba da kwano 10, shi kuma a bashi ƙaura kwano 11, shi ma riba ta shiga ciki. Wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo ɗawisu, sai mai ɗawisu ya ce to ai shi ɗawisunsa ya fi tsada, zai ba da ɗawisunsa ka ba shi kaza guda biyu, riba ta shiga. Ko ka ba shi ɗawisu ya baka kaza, shi kenan. In ko ba haka ba, sai da naka ya sai da nasa, kowa zuwa siya da kuɗinsa. To wannan riba ce, wannan ita ake kira ribal fadli. Musulunci ya hana ta. Duk abin da za a yi sai ya ce yadan biyadin, mislan bi mislin, hannun kuturu da makaho, kuma tamka da tamka, wannan shine daidai. To sai riba ta biyu, ita ce riban nasi'a, ita ce riba ta jinkiri. Ita kuma a wajen rance ake yin ta. Ita Tana haɗe da abubuwa guda uku. Duk mu'amalar da ta samu wannan abu guda uku, kowace iri ce, to riba ta shiga ciki. Na ɗaya shine mutum za a bashi rancen kuɗi, misali a bashi ₦100,000. Wannan 100,000n, abu na biyu, za a iyakance masa lokacin da zai dawo da shi, amma muƙabilin lokacin zai ƙara naira kaza a kai. To muddar an sami an ba mutum kuɗi, sannan bayan an ba shi kuɗin aka kuma saka ƙari a cikin kuɗin da aka bashi, in zai dawo da shi zai ba da ƙari sama da abin da aka bashi, sannan an ƙayyade masa lokacin, sannan mu'amalar ba za ta yi ba sai da wannan ƙarin.
Alhamdulillah,